Ba baka yi min sharhi ba. Me kake nufi da matarka, da matarku, da matarka, da matar wani, da matarku? Sai ya ce, kai baka gane ba. Ya ce matarka budurwa. In ka auri budurwa, ka auri matarka. Bata san kowa ba sai kai, bata iya mu'amala ba sai da kai, bata buɗe baki ba sai da kai. Haka ne? Duk abin da za ta yi a duniya da kai ta fara, in dai a gidan aure ne. In mara kunya ce, kai ne ka koya mata. In mai haƙuri ce, kai ne ka koya mata. In mai ƙorafi ce, kai ne ka koya mata. In mai ladabi ce, kai ka koya mata. In mara ladabi ce, kai ka koya mata. Duk abin da za ka yi da ita, ita yau ta fara, ba ta iya ba. To a wannan gabar ne ake ba wa kowane magidanci shawara cewa lokacin da za ka yi aure, to ka zama namiji. Amma bari mu kawo sauran ukun da ya kawo. Ya ce mishi budurwa ita ce matarka. Ya ce komai na rayuwar aure kai za ka koya mata. Gaskiya ma kai za ka koya mata, ƙarya ma, yaudara ma, duk kai za ka koya mata. Sai ya ce sai ta biyu. Na ce maka wa? Ya ce matarku. Ya ce ita ce bazawara. Ya ce matarku ce kai da wani. Haka ne? A matar wani ka kai. Ya ce matar wani ce. Bazawara da 'ya'ya matar wani ce. Ko 'ya'ya biyar ta zo ta haifa a gidanka, bayan ta baro uku ko can, sai a ce ki koma gidan mijinki. Kai in ka ji kana ana tsoho, ai kai ma ka zama tsoho tun da ka sake ta. Sai a ce ta koma gidan me? Idan ka je sai a ce wannan shine ya auri matar wane. Shi yasa Ummu Zar'in, lokacin da Abu Zar'in ya sake ta, manzo Allah ne ba da labarin nan. Mijin da ta aura Abu Zar'in ba a taɓa, in ba annabawa ba, yana wahala ka samu nagartaccen namiji irin shi. Dan annabi ne ya ce zan ba ku labarin mata 10 da suka yi zama suka ba da labarin mazajensu. Kowace ta faɗi halin mijinta, amma champion ɗin shine Abu Zar'in. Shine champion. Wannan ta ce mijina marowaci ne, wannan ta ce mijina sakarai ne, wannan ta ce mijina kawai ɗan a ci abinci a kwanta ne, wannan ta ce mijina zaki ne a gida, zaki ne a waje, zaki ne a waje, kaza ne a gida. Kowace ta gama, wata ta ce ni ba zan yi magana ba, don mijina in na faɗa na koma gida, in ma dai in sha duka, in ma a kakkarya ni, in ma a sake ni. Ta ce in ma a haɗa min duka, ya yi dukan, ya karya, ya sakin. Don haka ita ba za ma ta ce komai ba, ta shi ita ba za ma ta ma iya yin bayani ba. Sai da aka zo kan Ummu Zar'in, sai ta ce mijinta Abu Zar'in shine Malik. Da ta fara shirya alkhairansa, ta ce hatta dabbar gidansa ta san yana da adalci. Dabba da take gidan, akuyoyin gidansa da yake kiwo, ta ce wallahi sun san cewa suna hannun nagari. Ta ce ya ɗauko ni a gidan talakawa ya mai da ni mai arziki, ya ɗauko ni ramamiya ya mai da ni mai ƙiba, ya ɗauke ni cikin tsimma ya yi mun sutura, har ina kwalliya da gwalagwalai a kunne, a wuya, a hannu, a ƙafa, ko ina gol, munduwa munduwa take ɗaurawa saboda wadata. Ta ce surukata cikin wadata, ‘ya'yana cikin wadata, ‘yar aikin gidana cikin wadata, babu abin da muka nema a duniya muka rasa. Wannan shine Abu Zar'in da Ummu Zar'in. Na rantse da Allah, saboda nagartar wannan mutumin, har sai da manzo Allah ya ce wa Nana Aisha, zan zama miki kaman Abu Zar'in a wajen Ummu Zar'in. Tashbihi ne, kun gane? Amma nan a ka'idar tashbihi kana kwatanta kanka ne da wanda ya fi ka. Mu mun san bai fi manzan Allah ba, amma hatta manzan Allah ya jinjina wa nagartarsa, ya ce zan zama miki kaman shi a wajen matarsa. Kuna fahimta? Ke ma haka zan zama a wurinki, haka zan zama kamar yadda Abu Zar'in yake a wajen Ummu Zar'in. Ya ce sai dai ni zan ɗara wa Abu Zar'in. Shi yasa na ce muku wancan tashbihin ba ya shabbaha da abin da ya fi shi ba ne. Ya ce ni zan ɗara masa. Ta ce da me? Ya ce da alkawarin babu saki tsakanina da ke. Domin shi Abu Zar'in wata rana duk wannan halayyar tashi da ɗabi'arsa da kyautata wannan, Ummu Zar'in ta ce yana fitowa ya ga wata mata yar dima-dima bazawara da 'ya'ya biyu tana tafiya, ta ba shi sha'awa sai ya auro ta, ya zo ya sake ni babu laifin tsaye babu na zaune. To amma ku gane cewa ba ya sake ta ba, kuma ya auri wata ba, me ta yi masa? Babu komai. To za mu dawo mu faɗi ganin ƙaddara ce saki, kawai sai ƙaddara ce a rabu ba, an rabu. Ya auri wacce yake so, ya ci gaba da hidimarsa yadda ya saba, haka ne? Ita kuma ta koma ina? Ta koma gidan talakawan nan, haka ne? To da Allah ya tashi sai ya kamata wanda ya fi Abu Zar'in kuɗi. Shine Allah ya ce wa in yatafarraqa.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya ce idan suka rabu, yughnillahu kullam min si'atihi, kowa Allah zai bashi daga cikin falalarsa. Da zaran mata da miji sun rabu, ba yau daga an sake ki shikenan tunda mijinki mai kuɗi ne, tunda mai wadata ne, kin shiga uku ba. A'a, Allah ya ce zai azurta kowa daga wadatar Allah. Kuna fahimta? Dan haka da ya tashi ci mata canji, shi ya canja da wadda take so, da wadda yake so, sai Allah ya kawo mata wani mutum. Bari ku ji abin da mutumin ya ce mata. Da ya aure ta sai ya ce mata, wance ta ce na'am, wance ta ce irin zaman da ake an yi aure a yi bayani ɗin nan, ba na son kaza, ina son kaza, ba na son kaza, ina son kaza. Da ya gama sai ya ce mata magana na ƙarshe, ya ce mata ni mai kuɗi ne. In ka ji mutum ya ce mai kuɗi ne, shi da gaske yake, kuɗin sun zauna. Ya ce mata akwai kuɗi, ina da kuɗi, ni mai kuɗi ne. Sai ya ce mata kuli min mali, ki ci kuɗi na, wa miri biha ahalaki, ki aika wa iyayenki, ki iba ki aika gida. Za ka iya da Allah? Eh? Ina da kuɗi, haka za ka gaya mata, ina da kuɗi, don haka ki ci kuɗi na. Kuna fahimta? Ya ce sannan ki aika wa iyayenki kuɗi gida, ki iba ki kai gidanku. Kun ga babu restriction ba. Ba a tsayar da ita aka ce kar ki dinga yi mun dukiya, kar ki dinga kwasan mai shinkafa. A'a, ai in ka ji ana kar ka taɓa, karkaci, kar yayi yawa, almuk, a wallahi talauci ne a wurin. Wallahi tallahi kaji ana cewa kwano nawa kike dafa abinci gidan nan yana karewa da wuri, na rantse da Allah talauci ne. Talauci. Yanzu misali mutum da ake dafa buhun shinkafa a gidansa har zai zo yana tambayar mudu nawa ake dafa abinci yana karewa da wuri, kullum buhu ɗaya ake dafa. Akwai gidan da kullum buhu ɗaya ake dafa, kuma Allah bai daina bayarwa ba. Allah ya ce ɗan adam bayar in baka mana, haka ya ce unfik anfik alaika, bayar in baka, hana kuma fa a ku ƙarasa mana, ka bayar in baka, ka hana in hana ka, shine saƙon ai. Na sha baku misali a yanzu idan tattalin arzikinka gejin da Allah ya ma bai wuce 20,000 ba, akwai wanda Allah yake ajiye su geji, wannan 20,000 ne, wannan yan 50,000 ne, wannan yan 100,000 ne, wannan yan miliyan 1 ne, wannan yan miliyan 10 ne. In Allah ya ajiye ka a gejin miliyan 1, za ka yi ta kokowa su kai biyu ba za su kai ba. Sai ka yunƙura, ka yunƙura sun kai miliyan 1.300, sai wata matsala ta zo sai ka ji sun dawo 800. Haka za ka yi ta yi. Ba wanda ya fi wahala ma Allah ajiye ka irin 500, 700 ɗin nan ka ce kana hangen miliyan 1. Ka yi, ka yi, sai sun kai 950 kana ganin insha Allahu zuwa ƙarshen wata kuɗinka za su zama miliyan 1, sai ka ji ɓurum, sai ka sun dawo 650, sai a fara. To idan Allah ya ajiye ka irin wannan gejin, in kana son ka gane shi geji Allah yake wa mutane.